بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafar yada bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan darasi da yake gudana daga asibitin koyarwa na Federal Government wadda ke garin Gombe. Muna muku barka da zuwa. Kuma yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna kuma cikin wannan aya da bamu kare ba ta abin nan cikin suratul Araf, wato yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, aya ta 187. Mun fara fassarawa, amma mun zo inda wato ake maganan yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. Malaman tafsiri sun samar da sa ko suna da saɓani akan ka annaka hafiyun anha. Anan ne muka tsaya wanda ba mu kare fassarar ba. Yanzu mai karatu zai karanta mana ayar. Za mu ci gaba da akwai wasu hadisan annabi da suka zo akan wannan, wanda kuma za mu abin nan ɗin shi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Na'am.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Na'am.
ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة.
Na'am.
يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, kafin mu fassara ayar, bari mu amsa tambaya wanda aka turo. Tambayar tana cewa mutum ya mutu sai ya bar wasiyar kada a sayar da gidansa, a bar 'ya'yansa su zauna a ciki. To bayan ya mutu kuma an gama komai, yanzu matarsa ta zo ta ce sai a raba gado, a ba ta rabon gadon 'ya'yanta da nata. Wai wanne za a bi a ciki? To kowanne sai mun yi bayani akan yadda ya kamata a yi. Ba za mu ce ga wadda ya kamata a bi ba, sai dai inda mamacin cewa ya yi kar a raba gado, wannan shine ya ci karo da nassin Ƙur'ani. Amma shi cewa yi kada a sayar, kaga ba kada a raba ba ne, don suna da bambanci da cewa kada a raba, a bar su su zauna a ciki. In har ya ce kada a raba, to sai a ce ya saba ma nassin Ƙur'ani, domin Alƙur'ani shi cewa yi a raba. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi guda uku sun raba gadon. Kuma malamai sun yi bayanai akan yadda rabon gadon yake. Saboda kaga kenan za a iya raba gidan, kowa ya mallaki nasa rabon a cikin gidan, domin ai akwai babin taksimu tarika, babin da yake bayani akan yadda za a raba attarika. Attarika ita ce tarkacen kaya da mamaci ya mutu ya bari. Suna da bambanci a wajen raba kuɗi. Raba kuɗi ya fi sauƙi akan raba tarika, domin raba tarika yana jawowa da yadda za a gwada girman wannan ɗakin a masa kuɗi, a gwada wancan ɗakin a masa kuɗi, a gwada girman falo a masa kuɗi, a gwada filin tsakar gida kila a masa kuɗi.
A raba su banɗakai da sauransu, duka ana yi idan an zo rabon gado. Sai dai kawai mafi rinjaye in akwai wadata, to kowaɗanne 'yan ɗaki a raba su a inda suke, a bar su a inda suke, ko kuma a ba su gidansu. Amma idan ya zamanto wani lokaci dole ne take kamawa a sai da abu a raba shi. Misali, mutanen da suka gaji wannan ɗakin sun kai mutum biyar, to ba da za a yi ka raba ɗakin kashi biyar kuma kowa ya amfana. Dole su a cikinsu sai an samu waɗanda suka haƙura mutum huɗu a yi maɗakin kuɗi wadda zai gaji ɗakin ya fitar da su da kuɗi. Don ba haka ba rabon ba zai yi ba. Domin an yanka shi ɗakin kashi biyar, to ba mai iya amfana da shi. Wato kenan kaga amfaninsa ya lalace, ya ƙare. So irin wannan zama ake da masu gado, sai a nuna musu yadda al'amari yake, kuma a bayyana musu yadda abubuwa suke, kowa ya fahimci inda aka sa gaba. Ta yadda kenan babu yadda zai yiwu, dole sai an yi ƙoƙari an samu ba da haƙuri a tsakani. To amma tun da yanzu shi mamaci ya ce kada a sayar da gidan ne, ba kuma shi ne lafazin kada a raba gidan ba, to sai a masa adalci. Amma in cewa ya kada a raba, to ba daidai ba ne ya faɗi haka, domin Allah ya raba gado ya ba mu dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. To sannan kuma ita da ta tsaya take cewa sai a raba, kuma ta yi gaskiya, saboda Allah ne ya ce a raba. Kaga kenan wanda ya ce a raba, to ya bi Allah ne. Sai a zauna da su a kalli matsalarsu a ga yadda za a yi, yaya za a yi rabon ya kasance. Saboda wani rabon za a raba, amma gaskiyar magana shine dole wasu a ba su kuɗi su yi haƙuri. Saboda misali mu ɗauka yanzu cewa ba ita kaɗai ba ce a gidan, akwai wata mata wacce tana da 'ya'ya biyu, ita ma mu ɗauka tana da 'ya'ya biyu. To, ta ga gidan gaba ɗaya in an sayar da shi, idan kuɗi ne aka ɗiba aka sai aka yi masa kuɗi, to shikenan mata guda biyun suna da 1/8 ne saboda 'ya'yan, sauran kawai na 'ya'yan ne. To sai aka samu misali a gidan ɗaki biyu ne, to kaga ɗaki biyu za a iya haɗa gadon mata da 'ya'yanta biyu sai su gaji wannan ɓangaren, sai kuma haɗa mata da wannan 'ya'ya guda biyun su gaji wannan ɓangaren, kaga gidan ya rabu. To amma akwai abubuwan da kuma ba za su rabu ba. Filin tsakar gida za a yi ka raba shi ka ce nawa ne ne ba nawa ne ba ne, waye zai bi waye ba zai bi ba. Misali banɗakai in ba a cikin ɗakunan suke ba, ya za a yi ka raba su? Wannan dole sai an zauna an kalli lamarin. Amma dai rabon gado mutane su sani tilas ne, kuma shi ne abin da yake iya kwantar da hankali, shi yake iya kwantar da hankalin waɗanda aka ba ma ko waɗanda aka bari. Rashin raba shi gaskiya fitina ce. Duk inda gado ya kai ba za a raba shi ba, to fitina ce. Shi fitinarsa da take faruwa shine tana tasowa daga mata, tana tasowa daga ‘ya'ya, tana tasowa ta riskar da baffanai, tana kuma tasowa ta riskar da ‘ya'yan ‘ya'ya. Wato abin inda yake faruwa, misali kuskuren da ake yi shine idan misali Alhaji mai naira ya mutu, ko ba Alhaji mai naira za mu kira ko ma dai waye ya mutu misali, ko tunda shi Alhaji kada ya je a ce ko duk da dai ba mu ambaci sunan wani Alhaji ba, amma dai Alhaji mai naira, saboda gaskiya rigimar ta fi faruwa a inda kuɗi suke. Amma inda babu kuɗi, ai kaga dan Abbas da ya zo yake cewa kutiba alaikumul wasiya, suka ce in taraka khairan, ya ce in taraka malan. Dan Abbas cewa in ya bar kuɗi, a nan ne magana take. Wato idan baka bar kuɗi ba, to kawai ma ina ga ba wata rigima yawa. To inda matsalar take tasowa shine wato a samu mutum hamshaki ne yana da kuɗi, sai a ƙirabawa, sai a ce babban su ya riƙe, Kuma yana da mata uku ko huɗu. To in ba a sa'a ba, zalunci zai faru, kuma Allah ba zai haɗa kan wannan gidan ba, rikici zai ta faruwa. Kai, mu ɗauka ma tukunna matar shi ɗaya ne, amma ya bar kuɗin. Rikicin inda zai faru shi ne, yanzu sai uwar, tunda tana ganin da dukiyar da gidan duka nata ne da 'ya'yanta, kaga kenan kamar mallakar ta ne yanzu. To abin da zai faru shine nan gaba kaɗan za ta mutu watakila, ko kuma in bata mutu ba, nan gaba kaɗan ɗaya yaro daga cikin yaran zai mutu, ko ɗaya daga cikin 'ya'yan zai mutu. Kuma sai ka ɗauka cewa yanzu wannan ɗan da ya mutu ya yi aure, yana da 'ya'ya biyu a can. Kaga da abin da ke cikin wannan dukiyar gadon mutum ɗaya ne na wannan ɗan. To amma yanzu tun da ya mutu kuma akwai gadonsa a cikin wannan dukiyar. To ‘ya'yansa idan sun kai 10 kuma yanzu suna da gado a gidan, don sai an fitar da gadon babansu kuma za su gaji ubansu. To kaga rikici yanzu ya karu. To sai a ɗauka kuma ita wannan ƴa mata yanzu da take auren wani, ana ganin kamar ba kowai ba ne, sun haifu da ‘ya'ya a can. To sai ita yanzu ta rasu, to da gadon ta ita kaɗai ce. To yanzu ‘ya'yanta takwas a gidan wancan mutumin, kaga mutum takwas sun sake karuwa cikin gadon. Sannan wannan mutum takwas ɗin kuma su kuma ubansu a can yana da gadon su su ba. To shi yasa gado sai ya zo ya rikice, saboda tun asali ba a raba shi ba. To wannan rikicin ko alkali aka zo aka sa a ciki, to zai ta shan wahala, domin sai ya raba gadon ya fitar da na wancan, sannan sai a zo kan 'ya'yan, sannan a raba nata tukunna a fitar da nata, sannan sai a zo kan 'ya'yanta, sai a fitar da 'ya'yanta takwas. Da kuma ita kaɗai ce a cikin layin gadon, yanzu 'ya'yanta takwas sun shigo, a ta ci gadon ta ita layin ta ita kaɗai, sannan takwas sun shigo. To sai ka samu su kuma takwas ɗin ubansu ya mutu, su ma 'ya'ya takwas ɗin nata. Kaga yanzu wato abin nan wani ya mutu daga ciki, to sai a samu yanzu takwas ɗin daga cikin 'ya'yan wani ya mutu bayan mutuwar wancan. To sai ka samu yanzu ubansu shi ma yana da gadon ɗansa a nan. To haka matsalar take faruwa, sai shi ne sai ka ga abu ya zo ya rikice. Kuma asali abin da ya jawo shi ne an ƙiya bi Allah tun farko. Shi yasa ake son idan irin wannan ya faru to a raba gado. Amma mutum ba yi da ikon yi wasiyar cewa ba za a raba gado ba, amma yana da ikon ya ce gidan nan a raba ma 'ya'yana idan na rasu, kada a sayar da shi. Kaga ya tabbatar da rabon, to sai a raba. Domin ka ɗauko alƙali ko malami wanda ya san takasimu tarika, yadda ake raba kaya a gado, to ya san yadda za a yi a raba. Za a iya zana gidan, za a iya ɗaki ɗaki a basu lamba, ɗaki number 1 kuɗinsa kaza, ɗaki number 2 kuɗinsa kaza, zaure number kaza da numbersa kaza, ko ina sai an masa lambobi, kuma sai a cire kuɗinsu. To kai da ka zo rabiya shikenan za ka ce wane mun bashi ɗaki mai namba kaza kuma akan farashi kaza, ba zai iya mallakarsa ba sai ya cancanci ya ba da cikatan kuɗi kaza. To kai ma wahala za ka sha, saboda irin wannan gadon yana wahalarwa iyaka. Shi yasa za ka ga wani lokacin ba wai ɗaure ma alƙalai muke gindi ba, amma shi yasa wani lokacin za ka ga alƙali sai ya ce sai an bashi wani abu, duk da cewa gwamnati tana biyan sa albashi. To mu kuma dama mutane da suke kallon mu kamar gardawa ne, wani in ka raba ma ka bashi sai ma ya ta kuna guni cewa kun haɗa baki ne da wanda ya kawo maganar ka bashi kaza. Shi baya gane cewa ka yi wata guda kana calculation, kana rubutu, kana fitar da wannan, kana fitar da wannan. Wani ma za ka ga sai ya zo ya sallama a gidanka ya ce mu fa har yanzu ba a ƙare ba ne, kuma ba ko kowa zai baka. Ni na raba gado na miliyan 100 da wani abu, amma ko kowa ba abun miliyan 100 da wani abu wallahi naira ban karɓa ba a ciki. To ganin cewa kawai zan yi rabon in sha wahala in yi wata guda, kuma har sai na maka tafin, har akwai inda za ka sa hannu. Takaddun da ake tafin ɗin ma wallahi ni nake yi, ni nake biya da kuɗi na, ba na masu gado ba ne. To amma da na ga mutane sun fara shakiyanci sai ni ma nace ana daina. Yanzu ma kar ka ji wannan bayanin ka ce za ka kawo min rabon gado, ko ba zan yi ba. Kar ma ka ɗauka ka ji wannan bayanin ka ce za ka kawo min, ba zan yi ba. Saboda ku in an muku ba ku san an muku ba. Ba ku san an muku ba. Sai dai ku yi ta surutu kaza da kaza da kaza.
Ka gani? Saboda haka ku je can su alƙalai da za su fitar da ushura, ku kuka sani. In ma sulusa za su fitar ba ushura ba dai, ku kuka san yadda za ku a can. Saboda an muku, akwai matar da ta kace kace da aikinmu da muka yi, satin mu guda muna raba mata gado, amma wallahi akan foton mai gidan ta ce ba za a yi rabon ba. Foto kuma muka ce ta yi haƙuri ma a wanke foton a bata, ta ce ita wannan take so. Kuma matsalar shine an sa foton a gayan gadon kishiyarta, don haka ta wargaza gadon. Ina jin da suka ɗauki gadon suka tafi wani guri, ba zan faɗa ba, inda dai ana ganin na hukuma ne, ba zan faɗa ba, suka je wannan gurin, don ina jin sai da suka yi asarar kusan miliyan 4.5. Ni ko naira ba a ban ba, har yanzu takardun suna gona. Saboda irin wannan an sha kira na ma akan ma'aikatar shari'a, ko wanda ya kira ni watakila yanzu in ya ji wannan bayanin zai ce eh, lalle an taɓa. Kuma ni ko ba abin ba. Shi da muka je ma muka zo na ce masa abin da nake so da kai shine ka nuna min inda ne kuskure a shari'ar Allah. Ya ce babu. Na ce to idan babu na yi daidai. Wannan wata matsala ce taku da su, sai ku ta yi, ba ruwana a ciki. To irin wannan yana faruwa. Saboda haka shi yasa zaka ga mutane abin da ake musu ba shi suke gani ba, sai abin da suka sa a gabansu. Shi yasa zaka ga an mutu, da za su haɗa kai magada cikin wata ɗaya duk an gama, kowa ya mallaki abin da ya mallaka kuma an gama. Amma ba za su yadda ba, za su je can ɗin da suke ganin kamar abin nan abin ba zai ƙare da wuri ba, kuma dole kuɗin su sai ya tafi. To wannan shine. Saboda haka kowanne akan abin da ya faɗa, ba za mu ce ba za a bi abin nan ba. Shi in wasiya ce ya ce ba kar a sayar da gida, a raba musu gado, kowa ya zauna a inda ya gada, to kaga shi ma yi daidai. Wannan ita da ta zo ta ce a raba a bata na 'ya'yanta, ko a raba a ba ma 'ya'yanta nata, a bata nata, so ita ma ba ta yi laifi ba, saboda tana da haƙƙi a ciki kuma 'ya'yanta suna da haƙƙi a ciki. Kawai abin da za a kalla sai a ba su shawara, amma ba wani wanda zai zama abin. Amma in cewa yayi kar a raba gidansa, to wannan yayi wasiya da abin da ya saba ma Allah. Dole kuma a kauce ma wasiyarsa a raba, domin Ubangiji ne ya ce a raba gado. Yawwa, muna kan yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. Wato kenan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jiya mun ga yadda annabi ke cewa alkiyama ba za ta tsaya ba sai rana ta fito daga yamma. Sannan mun ga yadda annabi yake cewa alkiyama za ta tsaya saboda tsabar ta zo bagtatan. Wani mutum ya tatsi nono a hantsar saniya, kafin ya kai bakinsa alkiyama za ta tsaya. Ko kuma wani ya ɗauko loma, kafin ya kai bakinsa alkiyama za ta tsaya. Ko wani ya kasa kayansa ana ciniki ba a gama ba, kiyama za ta tsaya. Wannan da yana nuna mana alkiyama za ta zo ta samu mutane a wani hali da ba ita suke jira ba, kuma za ta afku a lokacin da ba ita suke jira ba. Fuju'a kenan. Shi yasa Allah ya ce la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai dai fuju'a. Amma suna tambayar ka akan cewa ka annaka hafiyun anha, wato kamar cewa kai ka kai wani, ka annaka alimun biha a wata ruwa, a wata fassarar kamar cewa kai masaninta ne. A wata ayar kuma Allah yake cewa, a wata magana kuma malamai suke cewa ka annaka alimun biha, wato kamar cewa kai ka santa, lasta kuma ta'allumiha, kai baka santa ba. Haka dai malamai suka yi ta abin nan kaiwa da komowa, wato akan cewa yaushe ya ba da ma'anar hafiyun. Wa qad akhfa Allahu wato ilmaha ala khalqihi, Allah ya ɓoye ilmin tashin alkiyama a bisa halittarsa. Da haka cikin halittarsa ba wanda ya san ranar da alkiyama za ta tsaya, ba wanda ya sani. Ko da dai cewa akwai hadisai da suke nuna ranar Juma'a, amma dai ba su ayyana lokacin ba, da safe ko da daddare ko da hantsi ko da yaya, ba a dai faɗi ba. Wato Allah ya ɓoye, wa qad akhfa Allahu ilmaha, Allah ya ɓoye ilmin tashin alkiyama, saninta, ala khalqihi, a bisa halittarsa. Wa qara'a, sai annabi ya karanta wannan aya ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, lalle shi Allah a wajensa ne kawai ilmin tashin alkiyama yake.
Babu wanda ya san lokacin da za ta afku. Wa hadha alqawlu arjahu fil ma'ana min al-awwal. Wannan kaulin shine yafi ba da ma'ana iyaka kan cewa ba wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah. Wallahu a'lam. Malai ce Allah ne mafi sani. Wali hadha, dan haka ne ma Allah ya ce qul inna ma ilmuha indallah. Ka gaya musu sanin wannan tashin alkiyama yana gurin Allah. Walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Allah ce sai dai mafi yawan mutane ba su san hakan din ba. To sai malai gangaro da wasu hadisai akan shaida ko kafa dalili a matsayin cewa babu wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah. Wali haza, mala ya ce saboda haka, lamma jaa Jibrilu alaihi salam fi surati arabi, lokacin da Jibril ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama a surar wani balarabe matafiyi, liyu'allima an-nasa amra dinahum, domin ya sanar da mutane al'amarin addinin su. Fajalasa min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan bawan, wannan Jibrilu da ya zo, sai ya zauna ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato majlisu sa'ilu al-musturshid, wato zama na mai tambaya. Zaman mai tambaya idan ya zo tambaya, zamansa daban yake? Na'am, zamansa daban yake. Misali, ka zo tambaya, irin zaman da kake a wajen tambaya daban ne. To shi dai Jibrilu lokacin da ya zo, ya zo ma Annabi ne sallallahu alaihi wasallama a wata irin sifa. Idan an ce arabiyun, to yana nufin balarabe irin na ƙauye, an gane shi ake kira arabiyu. To Annabi a Jibril ya zo a wannan sifa a cikin wancan hadisi. To ya zo ne domin ya sanar da mutane al'amarin addininsu. Ko da ya zo, sai ya zama a gaban Annabi zama irin na wanda yake neman a shiryar da shi. Wa sa'alahu anil islam, sai ya tambayi Annabi akan musulunci. Summa anil iman, sannan ya tambayi Annabi akan imani. Summa anil ihsan, sannan sai ya tambayi Annabi akan ihsani. Wannan shine hadisin Abdullah Umar Ibn al-Khattab. Summa qala, sannan sai ya ƙara ya ce, fa mata sa'a, yaushe tashin alkiyama zai faru? Kaga wannan ai babban magana ne ai. Ko yawa, don ina ga yanzu misali ko ɗalibi ne zai na cewa shi za a jarraba, ai kamar ya shirya ne, ko ba ka ba? Dan baka shirya baka magana ta. Fa mata sa'a, ya ce yaushe za a tada alkiyama? Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi Jibril yayi badda kama, kun gane maganar? Yayi badda kama dan ya zo a sifa ta balaraben ƙauye a wannan gurin, a wannan sifar ya taho saboda yana so ya tambayi Annabi, sai ya batar da kama, ko tsammanin shi ba za a gane shi ba. Saboda haka ya zo mata sa'a, yaushe za a tada alkiyama? Fa qala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai shi wanda aka tambaya din bai ma fi wanda yake tambaya sani ba. Kun ga zaman da ya zo, ya zo tambaya ne, ya zo yayi zaman mai tambaya wanda yake neman a shiryar da shi, yayi dai wata badda kama. Ai lastu a'lamu biha minka. Annabi sai fito masa karara, ya ce masa, ni ai ban zama na fi ka sanin ta ba, wala ahadun a'lamu biha min ahadin, babu wani ɗaya da ya fi ɗaya sanin wannan lokacin da ni da kai. Da haka duk ajin ɗaya ne, ko ba haka ba? Ajin ɗaya ne kenan. Saboda haka ka ya sani cewa an gane shi kenan. To bayan nan sun makara annabi, sai Annabi ya karanta masa ya ce, inna Allaha indahu ilmu sa'a, ai lalle shi Allah a gurinsa ne ilmin tashin alkiyama yake. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya kuwa, tunda aka gaya masa wannan, wato fasa'alahu, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ashirati sa'a. To tunda baka sani ba, gaya mana sharuɗa wanda idan mun gansu za mu tabbatar da alkiyama ta yi kusa. Ka gaya mana, tunda baka abin nan ɗinmu ba, ka gaya mana labarin sharuɗa. Fa bayyana lahu, sai Annabi ya bayyana masa cewa ashirata sa'a, wato daga cikin sharuɗan tashin alkiyama. Sun makala, sai Annabi ya ce masa, fi khamsin, Wato tana cikin abubuwa guda biyar. La ya'lamuhunna illa Allah, babu wanda ya san waɗannan abubuwa sai shi Allah. Wa qara'a hadhihi al-aya, sai annabi ya karanta wannan aya, wato ita ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar wanda yake la ya'lamuhunna illa Allah. Allah ya gajiyar da mutane a nan da fasahar su da balagar su da kimiyyar su da duk abin da suke da shi. Abubuwa guda biyar ɗin nan ba wanda ya san su. Ilmu sa'a, lokacin da alkiyama za ta tsaya. Ko ha hadisi ya gaya maka ranar juma'a ne, to baka san time din ba, kafin sallar juma'a ko bayan sallar juma'a ko cikin dare ko yaushe, duk wannan ba wanda zai iya faɗi. Wannan Allah ya ɓoye shi. Wa yunazzilu al-ghais, saukar da ruwa. Hadiri yanzu in ya taso baka iya cewa za a yi ruwa ko ba za a yi ba, sai abin da Allah ya yi. Domin akwai hadirin da ba a tsammanin zai yi ruwa sai ya kece da ruwa. Akwai hadirin kuma da ake tsammanin ruwa sai ya ga ya wuce. Na uku, wa ya'lamu ma fil arham, sanin abin da ke cikin mahaifa. Wadda wannan bariyan can ina jin mun yi magana akan wannan matsalar da cewa ai ana scanning a gane namiji ne ko mace. Wannan ba shine Allah yake magana ba, ba shine ilmul arham ba. Wannan za a iya yin sa, tajriba ce. Kamar yadda tun kafin kwamfutar scanning ta fito, abin nan mai Adwa'ul Bayan, tafsirul Qur'an bil Qur'an na Imam Shankiti, ya bayyana yadda ake tun da can ba abun gwaji ba komai, kawai matar ake kallo kuma za a iya cewa ɗan namiji ne ko mace. Tajriba ce wannan. Experience da mutane suke da shi akan wannan ɓangaren ya sa an gane wani abu. Ya yi bayanin cewa shi ciki kansa akwai inda yake yin tsini ya yi tudu, akwai inda yake tafiya sai ya faɗi ya rinka faɗaɗa matar. Waɗannan su ma dalilai ne wanda ake iya bin su a tajriba a iya gane cewa cikin da ya yi tsini kaza za a samu, cikin da bai yi tsini ba kuma ya yi faɗi amma ya cika matar, to zai iya kaza. Sannan cikin idan ya kai wani hali, akwai daga jikinta in ta tashi ko ta tsaya ko za ta yi tafiya, akwai ɓangarenta da ya fi nauyi, ko ɓangaren dama ya fi rinjaya ko ɓangaren hagu. Inda za a ba ta zaɓin a tallafa mata wani ɓangare, za ta faɗi ɓangaren da ta fi son a ba shi tallafi. Shi ma wannan yana nuna cewa za a iya samun mace ne ko namiji da yadda tajribar take. Haka nan kuma wani lokaci mace za ta yi ciki, in ta kusan haifuwa sai mamanta guda biyu sai su canza, ɗaya sai ya baki, ɗaya sai ya ja. To shi ma wannan wata alama ce wanda yake ba da irin waɗannan abubuwa. Ya lissafo abubuwa waɗanda suke, ya ce wannan ba gaibi ba ne don an ce wa ya'lamu ma fil arham, an yi scanning an gane ɗa namiji ne ko ya mace, wannan baya cikin ma gaibin. Shi yasa Usaimin ya ce wannan duka shi likita ma baya iya ɗora komai nasa sai ya samu na Allah sai ya rinto a kai. Da ya isa ya ce kaza ne tabbas, to da ya kamata ya ƙago maniyinsa na daban ba na Allah ba. Sai aka kalubalance shi da irin wannan, ya ce duk abin da suke yi sai sun samu na Allah sai su dora. To wannan kuma dama ba wanda scanning ba ne, ko ba scanning za a iya gane cikin mace ne namiji ko namiji in mace tana da ciki. Kuma ba duba ba ne, kuma ba ilimin gaibi ba ne, tajriba ce kawai. Wannan ana iya gane shi. To amma inda cewa wa ya'lamu ma fil arham din shine ba za a iya gane ba, ko kai da ka gane tajribar wancan da wanda ya scanning ya gane mace ce, ba za ka iya gane abin da Allah din yake magana ba da ya ce shi kaɗai da ya sani. Makomar mutumin ba ka iya faɗa a gobe kiyama ya zai zama, ba za kai ko sana'a shi suka ce ba za ka iya faɗa ba. Lokacin da yaro aka haife shi ka gane namiji ne, to tela ne ko me zai yi, ba ka iya faɗin wannan. Soja zai zama ko me, duka wannan sai bayan tafiya ta yi tafiya ne Allah zai rinka fito maka abin da ya rubuta masa. To wannan shine na uku kenan. Sannan na huɗu, wanda ba wanda ya san su sai shi Allah, shine babu wanda ya san abin da zai yi faru gobe. Ba zai taɓa yiwa ba. Iyakacin planning ɗinmu da rubuce-rubucenmu shine zan yi tafiya gobe in Allah ya yarda, kuma abin da nake so zan yi a wuri kaza, zan je ni saboda kaza da kaza. Wannan shine Ka gama lissafin ka, kai komai, ka haɗa kayanka a jaka, ka gama lissafi, sai gari ya waye sai Allah ya fasar da tafiyar. Kaga kai baka san abin da zai faru ba gobe. Wannan Allah yana yin sa shine kuma ya san abin da yake faruwa. Ba wanda ya san me zai yi a gobe. To na biyar kuma shi ne wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Mutum bai san inda zai mutu ba. Duk yadda za ka yi ba za ka iya gano a wace ƙasa za ka mutu. A nan garinku da aka haife ka, ko sai ka tafi wata ƙasa can mutuwar za ta faru. Ba dai wanda ya san wannan. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne annabi ya ce la ya'lamuhunna illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Kuma Jibrilu ya san da waɗannan abubuwa, ya zo yake tambayan annabi. Shi yasa annabi ya mayar masa da amsa yake cewa a'a, ai mal mas'ulu anha bi a'lamu min sa'il. As-sa'ilu da yake tambaya, mas'ulu wanda aka tambaya bai fi as-sa'ilu din sani ba. Mana kenan shi ma as-sa'ilu mai tambayan ya san ba wanda ya san waɗannan abubuwa sai Allah. Shi yasa ya ƙara masa ya ce wala ahadun a'lamu biha min ahadin. Babu wani ɗaya da ni da kai daga ciki wanda ya fi ɗaya sanin wannan abu. Babu. Ni ban fi ka ba, kai baka fi ni ba, duk ba mu sani ba. Saboda haka ɗaya muke tafiya. To wannan kenan. Sai annabi ya karanta masa wannan aya din, wa fi hadha kullu. Cikin wannan duk abin da ya gudana tsakanin annabi da Jibrilu, ya qulu lahu ba'da kulli jawabin. Shi mala'ikan abin da yake faɗa bayan kowace amsa da ake bashi, abin da yake ba da mamaki shine in annabi ya bashi amsa sai ce sadakta, kayi gaskiya. Ha? To ta yaya? Saboda kenan ya sani, shi ma annabin ya sani. Abinda annabi yake ba da amsa shine gaskiyar, sadakta. Wali haza ajabal sahaba, don haka sahabbai suka yi ta mamaki daga wannan mai tambaya. Kaifa ya mutum zai zo yana tambaya, duk abin da aka faɗa sai ya ce yusaddiquhu, yana gaskata shi, akwai wani abu a ƙasa. Summa lamma in sarafa, sannan sai Jibril ya tashi kawai sai ya tafi abunsa. Da ya tafi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce haza Jibrilu, wannan Jibril ne, atakum yuallimukum dinakum, ya zo ne ya sanar da ku addininku. A wata ruwayar sai annabi ya ce wa ma atani fi suratin illa araftuhu fiha. Duk dabon da duk yadda zai Jibrilu bai taɓa zuwa mun ba a cikin kowace irin sifa sai na gane shi. In kuma gane shi ba, na riga na gane shi, Jibrilu ne. Ba zai taɓa zuwa mun a wata sura ba illa araftuhu, sai na san shi. Saboda shi Jibrilu, shi annabi, in Jibrilu zai zo a surar sa da Allah ya yi shi, to kusan ba zai ɗauku ba a duniyar nan saboda girman shi. Duniya ba za ta iya ɗaukan Jibrilu ba, sai dai zo a wata sura. Saboda akwai inda annabi ya gan shi ɗaya tal a surar da Allah ya halitta shi, nan ma annabin bai gan shi a hakan ba sai da ya fita daga inda annabin yake zai tashi zuwa sama. Da ya yunkure haura tashi sama, sai ce ya Muhammad. Sai annabi ya amsa masa, sai ya ce masa anta Rasulullah, ya ce kai manzon Allah ne, wa ana Jibril, ni ne Jibrilu, kalli sama. Ko da annabi ya daga kansa sama baya ganin ko ina a sama, komai baya iya gani, sai kawai tafukan Jibrilu ya yi sama ya tashi kamar jirgi. Saman ba ta iya ganuwa, ko ina ya cika ta, kudu da arewa, gabas da yamma. To wannan shi ne ake sa shi in ya zo ya cusa fuka-fukinsa, kamar Najeriya ɗin nan, ya sa fuka-fukinsa zai iya daga ta gaba ɗaya. Duk girman Najeriya ɗin nan zai ciccibe ta ya daga ta kawai ya tsantsar da ita, in Allah ya ce masa ya haka. Shi yasa duk garin da ya tura shi ya je ya halakar da shi, kawai fuka-fukinsa yake cakawa, in ya caka daidai garin kawai sai ya daga shi. Yadda ka san irin wannan motar da ake kira wace ce, bulldozer, a wanda take soka wani abu ta daga kawai, bull katafila ko ta daga sai ta kifar da abu. To haka yake magari saboda girmansa. Saboda haka shi yasa ba zai ganu ba a wannan duniyar. Shi yasa duk lokacin da zai zo ma annabi to sai dai ya canza sura. To shi yasa annabi yake cewa ba wata surar da zai shiga illa arabtuhu, sai na san shi. Wannan shine Jibrilu. Hadisi na gaba akan wannan tashin alkiyama cewa akwai wanda ya santa, ba wanda ya santa.
Lamma sa'alahu al-arabiyyu, lokacin da wani balarabin ƙauye ya shigo. Ko san Allah yana amfani da larabawan ƙauye, sai su zo su yi wani abu kamar wauta, sai hukunci ya bayyana. Wani lokacin haka ake, sai ga kawai balarabe ya shigo da kayan ratayarsa da komai, sai ya zo ya zauna, sai buga wata tambaya. Haka ya zo gaban annabi, wana da bi sautin jahwarin, ya zo yana kiran annabi da wani irin sauti, ya Muhammad, haka suke kiransa. Kaga wannan kiran ba dacewa ya ba, bai dace a kira annabi da wannan ba, sai dai da yake ba kauye ne, bayan da za. Amma ya Rasulallah haka ake kiransa, ya Rasulallah, amma ba za ka ce masa ya Muhammad ba, saboda ai kamar yadda muka wuce a baya, inda kaga Allah ya kira annabi Muhammad, to akwai dalili, akwai dalilin da yasa ya kira shi da wannan. Wama kuma duk inda ya ma ya sunan annabi ya fito da Muhammad, ba kira ba ne, ko dai zama labari, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa ma Muhammadun illa rasulun, ko kuma Muhammadun Rasulullah, ko nazzala ala abdihi, a nazzala ala Muhammadin wa huwa al-haq. Duk labari ne, ba kira a ciki. Duk a guri huɗu ne kuma labari abin nan, dukkan su in ka kalle su zaka ga labari ne, ba kira ba ne. Amma kira, Allah baya kiran manzon Allah da sunansa, saboda tashrifan wa ta'ziman wa takriman li Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya nuna girman annabi, ya ce ya Rasulallah, domin ai shi suna Muhammad babbansa ne ya sa masa. To kaga kuma shi kuma Rasulullah Allah ne ya naɗa, saboda haka sunan da Allah ya naɗa masa da shi yake kiransa, shi ne ya fi girma, domin ai title ne babba, manzan Allah, jakada na Allah, an gane? To shi yasa sai ana yana abun nan ɗinsa, shi da wannan balarabin ƙauyen ya zo ya ce ya Muhammad. Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa ha'um, wato kamar wata kalma ce irin dai kamar a kula da shi, irin kaga wato misali kamar dai alama ce wanda take nuna wani dan wauta wauta a cikin wannan abun nan din. A irin wannan magana ce Suratul Hujurat ta zo take ta magana, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Masu zuwa bayan gida suna kiranka ya Muhammad, ya Muhammad da irin wannan suna, Allah ya ce mafi yawan su ba su da hankali. Da suna da hankali ba za su maka wannan kiran ba. Ala nahawi min sautihi, a kan yadda ya faɗa da irin sautin da ya kira shi ma annabi sai ya irin wannan magana, wato kamar amsa ce da abin nan. Qala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tsaya? Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa wai haq, kaito. Yana tambaya yaushe alkiyama za ta tsaya, sai annabi ya ce kaito, inna sa'ata atiya, lalle tashin alkiyama mai zuwa ne. Kai haƙuri bana, tunda an ce maka tashin alkiyama zai zo, yaushe zaka tambaye mu yaushe za ta zo? Inna sa'ata atiya, ya ce tashin alkiyama mai zuwa ne. Sai annabi ya tambaye shi ya ce fa ma a'adatta laha, mai ka tanada mata? Mai ka tanada mata? Ai in ka ji ana tambaya, kamar yadda nace, in ka ga ɗalibi yana cewa shi za a yi jarrabawar, to ya shirya, ya yi tanadi. Amma baka tanadi komai ba, to baka son ka ji ranar. Shi yasa a nan da ya zo ya tambaya annabi tashin alkiyama, sai annabi ya ce me tanadin ka gare ta? Yanzu duk abin da Allah ya umurce ka na ayyuka ka gama, ka gama tattarawa duka, duk abin da ake nema a gunka ka tanade shi. Ai in ba ka tanadi duk abin da ake nema, bai kamata ka zo ka nemi tashin alkiyama ba. Ko duk abin da aka nema yanzu ka gama? Ina, kalla lamma yaqdi ma amara. Ai abin da aka umurce ka da shi baka biya ba, baka gama shi ba. To me na aka nema? Ai sai ka bari idan ta zo sauran a cika da istighfari, ko ba ka ba? Saboda ai ayyukan ba za ka iya kare su ba, balle ka tambayi ranar karɓar hisabi. Wama fama a'adatta laha, bai ka tanada mata?
Qala, sai balarabin ya ce, ma a'adattu laha kabira, abinda na tanada ba babba ba ne na sallah ko na azumi. Abinda na tanada ba na, wato ba babba ba ne da zan kai in ce sallata ta kai ko azumi na ya kai. Duk abinda na tanada ba su kai ba. Walakin ni, sai dai ni, uhibbullaha wa rasulah, ina son Allah, ina son manzon Allah, su ne kawai tanadina. Fa qala lahu rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Dan haka ka tsira. Ko da sallolinka ba su kai ba, ko da azuminka bai kai ba, ba dai kana son Allah ba kuma kana son manzon Allah, to ai ka gama. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Wala lahirar da duniyar duka ta Allah ce da ta manzansa. Saboda haka kenan ka gama komai. Dan haka tunda kana son Allah, kana son manzon Allah, sai annabi ya ce masa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Dan haka kenan kana nan tare da annabi a lahira, zaka shiga aljanna ka huta. Fama fariha almuslimuna bi shay'in, musulmai ba su taɓa farin ciki ba da wani abu, farhuhum bi hadha alhadith, wato kamar farin cikin su da wannan zancen. Sahabai ba su taɓa samun farin ciki suka ji daɗi, suka yi murna, suka more, suka ji daɗi, suka yi farin ciki kamar wannan hadisin ba. A wata ruwa aka cewa kamar yau ɗin nan ba, saboda son su ga annabi, sun san cewa sun tsira kenan. Wa hadha lahu turuqun muta'addida, wani hadisin yana da hanyoyi iri daban-daban, amma dai fi sahihaini, a cikin Buhari da Muslim din ma yana da hanyoyi daban, wa gairi ima da wasu su, an jama'atin min sahaba, daga wasu jama'a daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda aka karɓo daga manzo Allah. Akwai ruwa da ta zo almar'u ma'a man ahabba, wato mutum yana tare da wanda yake so. Wa hiya mutawatira, wannan ruwayar tana da tawatur, tabbatacciya ce daga waɗanda suke mafi yawa daga cikin hafizai mahaddata, almutqinina, waɗanda suke masu kyautata haddar, cewa wannan hadisi tawatur ne. Fa fihi annahu alaihi salatu wassalam kana idza su'ila an hadha, wato ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallama idan an tambaye shi akan irin wannan, la yahtajuna ila ilmihi arshadahum ila ma huwa al-ahammu fi haqqihim. Wato ya kasance a mafi yawan lokaci in an tambayi annabi da irin wannan tambayar, to annabi sai ya mishi abin da ake kira uslubul hakim, ma'ana arshadahum ila ma huwa al-ahammu, sai ya karkatar ko ya shiryar da su zuwa ga wani abun da ya fi wannan muhimmanci akan haƙƙinsu. Kaga ai yanzu lokacin da ya tambaye shi ya ce mata sa'a, bai ce masa kaza kaza ba, sai ya karkatar da shi zuwa ga wani abu daban, ya shiryar da shi zuwa ga wani abu, ya ce mai kata nada. Wanda da ya ce masa mata sa'a, idan amsar akwai amsa ce sai ya ce masa kaza ne, ita ce amsar ko? Idan ko babu amsar ko, to shikenan sai ya ce masa bai sani ba, kamar yadda ya gaya ma Jibrilu, ko ba haka nan ba? To amma kaga sai shiryar da shi zuwa ga wani abu, me ya tanadinka? Kaga kenan yanzu ya annabi ya shiryar da shi akan fa ya koma yayi ta aiki. Shine ai ya shiryar da shi zuwa ga wani abu wanda yake mafi muhimmancin tambayar da zai yayi ta aiki, ko ma da yaushe alkiyama ta tsaya ba ruwansa, tunda da yana ta aiki. Wa huwa al-istidadu li ko idhalika, shine yayi tanadi dan abkuwar wannan, wa tahayya'u lahu qabla nuzulihi, kuma yayi tanadi yayi shiri kafin afkuwar tashin alkiyama. Wa in lam ya'rifu ta'yin waqtahu, ko da dai bai san a ayyana masa lokacin ba, to in dai tanadi aiki in alkiyama ta tsaya ba shi da matsala. Wannan kenan. Imam Bukhari ya rawaito hadisi shi ma akan wato fi kitabil adab a cikin sahihi daga Amr ibn al-Asim an Hammam ibn Yahya an Qatada an Anas anna rajulan min ahli al-badiya, wani mutum daga cikin mutanen ƙauye, kala sai ya ce ya Rasulullah, ya banzan Allah, mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tsaya? Sai ya ambaci irin wancan. A wata ruwayar kuma kila aka ce yana zo ya tambaya, tas'aluni anis sa'a, kuna ta tambaya na akan tashin alkiyama, sai ku zo kuna ta tambaya na. Annabi yake gaya musu haka, yace wa inna ma ilmuha indallah, Ai al'amarinta akan tashi, wato a wajen Allah yake. Wannan kuma hadisin Jabir kenan bin Abdullah. Manzon Allah ya faɗi haka, yace ina rantse muku da Allah, ma ala zahalil ardil yau, babu wani a bayan wannan ƙasa a yau da nake muku magana da bayan yau da nake muku magana wanda yake iya jan numfashi wanda ya san cewa alkiyama ga lokacin da za ta tsaya. Babu wannan ran, ba a yi ta ba. Ko ba ku gane ba? Ma'ana ina rantse muku da Allah, a yau bayan ƙasa da wata rai da take numfashi, babu wani a bayan ƙasa da yake numfashi wanda Allah ya sanar da shi tashin alkiyama, babu shi. To sai hadisin amaratiha. Ibnu Kasir ya takaita anan, ga hadisin da Imamu Ahmad ya kawo. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa qala haddathana Hushaym an ba'ana Awwam an Jablata bin Suhaib an Mu'thir bin Afaz an Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Daga dan Mas'ud, shi kuma ya jiyo daga manzon Allah. Qala ya ce laqitu lailata usriya bi, na gamu ranar da aka yi Isra'i da ni, sai na gamu da Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim, wa Musa, na gamu da Annabi Musa, wa Isa, na gamu da Annabi Isa. An gane? Kuma su ne dama ulul azmi minar rusul ko? Yawa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iza akhadna mithaqa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Nuhu ne bai fito ba a ciki, su biyar ne. Yace na gamu da Ibrahim, na gamu da Musa, na gamu da Isa. Qala fatazakaru amra sa'a. Ina same su suna ta tunanin, to ana zaune ana tattaunawa, annabawa ne guda uku suna ta tattaunawa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ya lamarin tashin alkiyama, ya shirye zai faru, ya kaza da ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Na same su fatazakaru amra sa'a, suna tattaunawa akan al'amarin tashin alkiyama. Kala dukkan su biyu da Musa da Isa, faraddu amrahum ila Ibrahim. Da annabi ya zo sai suka mayar da al'amarin su zuwa ga wato Annabi Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim shine Khalilullah. Yanzu da Musa da Isa, kai Ibrahim kai ne Khalilullah, kai ne badadi a wajen Ubangiji. Yaya yaushe ne? Don har yanzu muna nan anan, yaushe za a tada alkiyama? Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manya kenan. Eh mana, Allahu akbar. Yace sai suka mai da al'amari zuwa ga Ibrahim. Faqala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu la ilma li biha, ni ba ni da ilimi da ita, ni ma da aka dawo da al'amari ba ni da ita. Faraddu amrahum ila Musa, sai aka waiwayi Musa, to Musa ko kana da magana? Faqala, sai Musa ya ce la ilma li biha, ba ni da ilimi da ita. Faraddu amrahum ila Isa, sai aka dawo kan Annabi Isa. Faqala Isa, sai Isa ya magana, shi bai ce ba shi da ilimin ta ba, amma sai ya ce amma wajabtuha wajabatuha, ya ce amma faruwarta fala ya'lamu biha ahadun illa Allah. Faruwarta ba wanda ya isa ya sani cewa ga lokacin da za ta faru illa Allah azza wa jalla, sai shi Allah mabayi da ɗaukaka. Sai ya ce sai dai wa fi ma ahida ilayya rabbi, sai dai akwai abin da Allah ni ya mun alkawari. Kaji wani abu, amma saninta ba wanda ya sani sai Allah. Yanzu kenan al'amari ya koma ba wanda ya sani ko? Sai ce sai dai wa fi ma ahida ilayya rabbi, sai dai a cikin abin da Allah ya mun alkawari, anna dujjala kharijun, dujjal zai fito. Shi Allah ya masa wannan, ya gaya masa, yace dujjal zai bayyana. Qala wa ba'i qadibani, yace amma lokacin da dujjal zai fito tare da ni, kamar wasu malamai sun ce qadibani shine kamar wani ƙarfe ne yake riƙe da shi, kamar makullin wani abu ne haka. Shi za a ke cewa makullin wutar lantarki qadib ko, wato abin nan wanda zai iya kunnawa ya kashe, kamar dai kunna wani abu ne, kamar yana da wani abu a hannunsa na switch. An gane? Yace lokacin da dujal zai bayyana, alkawarin da Allah, lokaci ya karata ku, alkawarin da Allah ya mini, in ji Annabi Isa, Ya ce Allah ya mun wani alƙawari, lokacin da Dujal zai bayyana akwai wannan abun tare da ni. Fa iza ra'ani, idan Dujal ya ganni, wannan suci din yana hannuna, an gane? Zaba kama ya zo rasas, Dujal zai narke kamar yadda harsashi yake narkar da abin da yake narkaswa. Wannan shine alƙawarin da Allah ya masa, ya ce ni ne zan kashe Dujal. Kuma duk hadisi haka suka bayyana. Yace to wannan shine alƙawari kenan, tunda bai san lokacin da alƙiyama za ta tsaya, bari ya faɗi alamomi. Shi yana daga cikin waɗanda Annabi Ibrahim ba shi zai tunkari Dujal ba, Annabi Musa ba shi zai tunkari Dujal ba. Cewa aka yi Isa zai sauko nan gaba, bayan Dujal ya bayyana zai kashe shi. Shi Annabi Isa shine zai kashe shi ne yake ba da wannan alfarmar da Ubangiji ya masa na cewa idan waɗannan abubuwa sun faru, to ana gab da alkiyama kawai za ta tsaya. Bai sani ba, amma dai bai san lokacin ba, amma ga wasu abubuwa da za su faru. Dujal zai bayyana, kuma hannuna akwai wannan abun, zai zamanto zai narkar da Dujal kamar yadda harsashi yake narkar da abu. Qala fa yahlikuhu Allahu azza wa jalla idza ra'ani, Allah zai halakar da Dujal a lokacin da Dujal ya ganni. Ta wannan hanyar Allah zai halakar da shi. Hatta har zai kai da inna shajara, wato hajara wa shajar, ya ce har za a kai matsayin da dutse da bishiya ya ƙulu za su ce ya muslim, ya kai musulmi, inna tahti kafirun kafiran, a ƙarƙashi na akwai wani kafiri, fa ta'ala faqtulhu, ka zo ka kashe shi. Wannan zai faru a duniya. Za a zo duk cin kashin da ake wa musulmai, a sai an zo lokacin da su za su ci nasara. Lokaci zai yi da Yahudawa da kafiran duniya duk sai an halakar da su. Har ma bishiya ce za ta ce akwai kafiri yana zaune a nan, dutse zai ce yana nan cikin kogon, je ka kashe shi. A sauƙaƙe za ka yi wannan. To ya ce to idan wannan ya faru, an gane? Qala fa yahlikuhumullahu azza wa jalla, Allah zai halakar da su. Summa sa'an nan bayan nan yarji'u nasu ila biladihim, mutane za su dawo zuwa gida garuruwansu da gidajensu, audanihim da ƙasarsu. Qala fa inda zalika, to a wannan lokacin ya khuruju Yajuj wa Majuj, Yajuj wa Majuj kuma za su fito bayan mutuwan Dujal. Yajuj wa Majuj za su, wa hum min kulli hadabin yansulun, su kuma suna nan yadda ka san fari haka dukkan kowace nahiyar duniya sai sun bullo, za su fito kamar yadda fari suke fitowa garke garke. Fa yaqawuna, wato biladahum, za su kewaye dukkan garuruwan mutane. La ya'tuna ala shay'in illa ahlakuhu, ba za su zo kan wani abu sai sun halakar da shi, da abincinku da ruwan shanku da duk abin da ka sani sai sun halakar da shi. Wala yamurruna ala ma'in illa sharabu, ba za su tsaya su zuce kan wani ruwa ba sai sun shanye shi. Qala summa yarji'u nasu, sannan mutane za su koma ilayya fa yashkunahum, za su dawo gare ni za su yi ƙara. Fa ad'ullaha, sai ce zan roki Allah alaihim, shi Annabi Isa. Mutane za su dawo su kawo ƙara zuwa gare ni, Yajuju sun yi barna, komai sun shanye, ruwan mu sun halakar komai. Sai mutane su dawo ga Annabi Isa, ya ce za su dawo zuwa gare ni, sai ne fa ad'ullaha, sai in roki Allah alaihim akan su ya halakar da su. An gane? Fa yuhlikuhum, Allah sai ya halakar da su, wa yumituhum, ya kashe su, hatta tajwal ardu min natni rihim, har ƙasa sai ta cike da warin gawawwakin su. Idan an kashe Yajuju duk za su game ƙasa da wari saboda sun rube. An gane? Qala fa yanzulu Allahu azza wa jalla al-matara, sai Allah ya saukar da ruwa. Fa yajtarifa ajsaduhum hatta yaqdhifuhum fil bahr. Allah sai ruwan idan ya zo duk zai tafi da gawawakin su, duk zai kwashe da wannan dattin kazantar, sai ya kai su cikin wani kogi ya watsar da su. Qala Ahmad, lokacin mu yayi ko? To ba mu san ya za a yi ba, ina jin sai mu bari kenan sai gobe mu karisa, saboda hadisin yana da ɗan tsawo, sannan mu kalli kuma ingancinsa, an gane? Ma karanta shi sannan mu faɗi abubuwan da suke ciki insha Allah. Ma yanzu lokacin ya ritsa mu anan, saboda haka za mu aje, dole baya da za mu domin lokaci ya ritsa mu, sai gobe idan Allah ya kai mu. Muna tawassuli da wannan zama kuma muna addu'a, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗebe mana wannan bala'in annoba. Ubangiji ya Allah, ka ba mu lafiya, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka. Dukkan mabukata da suka rubuto tambaya da sauran wasu a neman addu'a, Muna addu'a Allah ya biya ma kowa bukatarsa.
Amin.
Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Wannan jihar tamu muna roƙon Allah ya albarkace ta.
Amin.
Muna addu'a ga shugabanninta, muna roƙon Allah ya ba su zama daidai.
Amin.
Abinda za su iya zamanto cewa mai amfani.
Amin.
Allah ya riko da hannayensu ya kuma taya musu.
Amin.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ya Allah ka karɓi ibadar mu, ka karɓi azumin mu, ka karɓi ayyukan da muke, ka karɓi addu'o'in mu.
Amin.
Ka yanta mu daga cikin waɗanda ka sa mu daga cikin waɗanda kake yantawa ya Allah.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.